Ina faɗakarwa da yawa ga 'yan uwa, hususan mu 'yan wannan ƙarni, 'yan wannan zamani. Na mutane da yawa sun faɗa a cikin ilmin na sunna, ilmin na hadisai. An samu wato halaka a ciki. An samu halaka a ciki. Da yawan mutane sun zame, sun rufta. Saboda ilimin wannan harkar teku ce. Allah ya saka wa malaman magabatanmu da alheri. Allah ya ƙara musu rahama da yadda. Ba su da manufa a cikin addini sai abin da zai tseratar da kai gobe kiyama. Su manufarsu kenan a cikin addini. Yaya za ka bayyana a gaban Allah tabaraka wa ta'ala ka tsira ka wuce? A ce wuce ba a tare ka ba. Wannan ita ce manufarsu a cikin addini. To yau kaga an samu mushkila da gaske. Shi yasa da suka ga su sun san fannin tekun sunnan nan, sun san akwai sarƙaƙiya a ciki, akwai malallauta a ciki. An san malallauta? Wurin da ake wanke-wanke, akwai karkashi a gurin, akwai su kuka, su kuɓewa, su wane ne da sauransu, kuma baya rabo da danshi. Gidajen mai irin na da, ba na yanzu nake zance ba, wannan dan abin da ake a irin na da, wurin wanke-wanke siri baya rabo da danshi. Akwai karkashi, akwai kuɓewa, akwai wane ne wajen wanke-wanke, malallauta kenan. Zamewa a nan abu ne mai sauƙi. To haka ilimin nan yake. Shi yasa yanda ake yin sa, kama hannunka ake. Ƙarfan mutum, kai yanzu kana ɗan yaro, kana cikin giggiwa, kana shiga malallauta sai dai a ji ka a ƙasa. To in aka kama hannunka, babban mutum ya kama hannunka, shi zai iya tafiya da kai da zaka haye lafiya. In ka shiga teku dole sai da mallahu, matuƙin jirgin ruwa gwani, shine za ku haye ku fita lafiya. To wannan harkar sai da malami, ba a shigar ta hakan nan wato da ka. Mutum kawai tariya masa ya ce ya yi bincike, ya yi bincike, ya yi bincike, abin ba haka yake ba. Dolanka, dolanka, dolanka sai da jagora a ciki. Inna ma yukhadhu ilmu min afwahir rijali. Wato la yaflahu man akhadha al-ilma an suduri. Wanda ya karɓi ilimi ta hanyar bin su ɗurɗurin littattafai, bin su ɗurɗurin littattafai, wannan ba zai rabauta ba. Haka malamai suka faɗa. To abin da yasa nake faɗar wannan, na ji da kunne na, wato mutane daga cikin ahlu ɗariƙati, ba ma wanda da ba cewa ake yin izala suna zagin waliyai ba, suna bacin waliyai. To ni na ji an faɗawa a aradu mutunci na sahabban manzon Allah, babu wanda aka rage ba a taka kansa da takalmin ƙarfe. Kuma yara ƙanana wanda ba su kai ba a shekaru mun sani, suna bi ta kan kowa, komai riƙakka a cikin addini. Wanda mutumin da yake idan ubanka ya zo sunansa sun kuya ba zai ce radiyallahu anhu, kai ka zo kansa ka taka kansa da takalmi, wai yayi wa manzon Allah wani abu na kuskure ko ha'inci. Dukkan fa sahabban babu wanda aka rage. Ni ban ma wallahi ban san wannan ba sai kwanan nan. Wannan masifar da ake ciki ta shigo, babu sauran wanda ya rage, la mace wala namiji. To abin da yake faruwa, ka san abin da yake faruwa wato Allah yanda yake mai shiryatarwa shine kuma batar bata ma'anansa yake. In yana so ya batar da bawansa, akwai wani idanu da ake cewa idanun nafsu. Idan ya buɗe ma wannan idan, billahi lazi a cikin zatin Allah sai kaga aibi. Ba kashi an shige zancen shugaban halitta, ba wai ke zance wani ko waliyai ko sahabbai, balantana malamai, wani iyaye da waye da sauransu. Har a cikin Allah kai sai kaga aibi idan ya buɗe maka idan nafsu. To abin da muke ciki kenan. To idan babu jagora aka shiga harkar ilimi, abin da yake faruwa kenan, saboda akwai abubuwa a ciki. Yanda ka san teku haka ilimin nan yake. Akwai abin da zaka dana nutsu sai ka samu wani babban arziki wanda ya ishe ka arziki da wadata kai da zuriyarka baki ɗaya. Akwai abin da kuma kana fadawa zaka fada cikin halaka. Dai akwai shi a cikin karatun nan. Yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasiran, da hidayah da dalala duk a nan take gabaki ɗaya. To ni dai na ji wannan, na kuma gani yara kuma matasa wanda kuma iyayensu asali malamai ne, wanda kuma suka tafi a cikin ladabi irin wanda muka gada, suna taka tsantsan. Yanzu sun sa takalmin ƙarfe, babu mahalukin da ya rage wanda ba sa taka wuyansa su wuce. To ina wannan bayani saboda wato muradi a cikin ilimi shine abin da zai baka takawa, ba abin da zai nuna maka aibobin mutane da kuskurensu da matsalolinsu da illolinsu, ballantana shugabanni. Yanzu misali, idan ka ɓata sabon annabi, Wannan ha'ini ne, gashi a wuri kaza ma wannan yayi kaza, wance da tace kaza da kaza, ai gashi na yi bincike na gani kaza da kaza kaza, wannan kaza kaza, Abdullahi bin Umar sun yi kutun gwila da shi haka bayan da kazan kana gaya min ko ina gaya ma, da shi da Abu Musa al-Ash'ari sun yi kaza kaza kaza, shi Abu Hurairah ya zo na ya dinga kare ya ne kaza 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 kaza, wane kowa yanzu ba zancen wani mai wani daraja ko kima da za a kau da kai, watakila sai dai uban da ya haifi mutum shi kaɗai ne bai da aibi, saboda tunda baba ne wannan shi bai da aibi. Eh a'a, dama da aibin aurensa amma ba zai faɗa ba, furta ne ba zai ba. Babu sauran wanda ya rage yanzu ko haka karatun ya zama. Wannan karatu Allah wadaran wannan karatu, ina ma mutum bai ya san masai Allah ya yi shi, ya fiye masa albarka, ya fiye masa alheri. Saboda haka da Allah mu kula da harkar lamarin nan. Wallahi malam, abubuwa sun rikice mana ƙwarai da gaske. Abinda ake faɗa na yan izala ma sai zama kamar ma ba komai ba ma akan abin nan. Yanzu Ubangiji da ya ce da al'umma manzo Allah, kuntum khayra ummatin, khayra ummatin ukhrijat lin nasi, ku ne fiyayyar al'ummar da aka fitar, ban taɓa yin al'umma mafificiya kamar ku ba. Sai zama al'ummar nan an fara ta da ha'inan mutane, macuta, mazambata, masu algushu, marasa alkawari, ganin ido kawai suka yi wa annabi, da su aka buɗe al'umma. Dan abin da kake cewa kenan, wanda suka tarbiyanta a hannun manzo Allah suka abin nan kace duk gaba ɗayan su kaza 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 kaza, ai kai tsayewa ka taɓa. Dan saboda haka ne ya kamata a kula da wannan sha'ani. Ni yanzu ka shi yasa abin da yasa nake gode wa iyayenmu da suka tsayar da mu akan karatun fiqh. Wallahi ya fi kwanciyar hankali. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wa taharati wa siyamu kaza kaza da sauransu. Wannan yawa to wannan billahi la ilaha illa huwa, wanda a ce ahlari kawai ka sani da wannan karatukan na zamani, irin abin da muke ji ko na billahi lazi iyayen mun suka yi mafarkin sa sai su halaka, wanda yanzu mu muke ji kuma karatu aka buɗe ake yi. Yara ƙanana su ne abin tausayi. Yan yara samari an dugunzuma su, an jefa musu ƙiyayya ta akabirul auliya'i, tun yaro bai je ko ina ba an gama da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi kuma ana canza shi, ji yake su suka gano akan shari'a ake. In ka tambayi shi malamin nasu da yake karantar da su, da Allah wannan karatun a ina ka samo shi? Cewa zai ai duk bincike na na yi na gama. Ya shiga ɗaki ya je babu kowa a ɗakin, daga shi sai shaiɗanin sa ƙarini bakin aljan, tare suke binciken. Siri Allah.